Gamo na jini yayi min sansani.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 37 mun sai ne inda Sa'adat ta fara tunani, tana taɓa cikinta tana cewa Allah ka sa in samu juna biyu. Tana zagayawa cikin ɗakin sai ta kira kawarta Binta ta waya. Assalamu alaikum, Binta ta amsa. Wa min alaikum salam ta amsa. Kawata, ina Abuja yanzu. Kin same shi? Eh, har ya kawo ni masauki ma. Na kira ki in gaya miki ne sai ki taya ni da addu'a. To shikenan. Assalamu alaikum. Al'amin ya sallama. Wa min alaikum salam ta amsa. Ya aje mata kula a gabanta ya ce ga abinci ki ci, sai ki yi wanka sannan ki kwanta, da safe idan na zo za mu yi magana.
Gamo, gamo,
Farin gani.
Ya so gamo na jini yayi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda duk kake gumba zai mun nisa ba.
Washe gari kamar yadda suka shirya, Salim da Almustapha za su fita neman gidansu mahaifin Mubinat. Suka yi amfani da sunan kamfaninsa har suka sami gidansu Mubinat. Lokacin da suka isa kamfanin, mahaifin Mubinat yana nan busy, bai samu ya gana da su ba, sai ya ba su wani lokaci su zo su same sa. Salim ya ji daɗi matuka sai murna yake yi. Bayan da suka isa gida, yana tunani yana cewa ya zan fita daga cikin wannan damuwar, ya zan fita daga cikin wannan abu. Me kake tunani haka? Suka tambaye shi. Sai ya firgita ya ce ba na tunanin komai. Almustapha ya kalle shi ya ce to shikenan. Zuwan Sanusi Abuja sai ya faɗo a hannun Alhaji Musa har ya samu masauki a gidan. Ya kira Sa'adat ta waya. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ta amsa. Sa'adat, ina Abuja yanzu. Kin san inda za mu haɗu da Salim kuwa? Zan yi yadda za ku haɗu, amma fa idan ya nuna maka ranshi zai ɓace don ka gaya masa ya aure ni, sai ka bar yi masa magana ta. Sanusi ya ce insha Allahu zan yi duk abin da ya kamata, kamar yadda na miki alkawari cewa sai ya aure ki, idan bai aure ki ba sai na faranta miki. Ina godiya, sai mun waya anjuma. Ta kase wayar. Assalamu alaikum. Al'amin ya yi sallama. Wa min alaikum salam ta amsa. Ya shiga ya ce Sa'adat, da waye kike waya? Da wani ne ya zo Abuja, shine yana ƙoƙarin taya ni neman inda Salim yake domin ya aure ni. Shine wadda na baka labari a kai kwanakin baya cewa shine sanadiyyar rabuwanmu da Salim. Al'amin ya ce don Allah bana son wani ya sake san kina Abuja, domin ba zan ɓoye miki ba, akwai cakwakiya a cikin wannan lamarin, akwai abun da na gani. Amma da wuya Salim bai aure ki ba, domin waccan da ya mata alkawari ba ta so ta ji sunan shi ma balle kan shi. Ta sane shi, ta ce ba ta ƙaunar mai ƙaunarsa. Me za ki ci in sayo miki? Ya tambaye ta. Komai ka samu. Al'amin ya fita. Mubinat kuma ta dage wa Almustapha ya zo gidansu ya sami babanta. Mubinat kuma ta dage wa Almustapha ya zo gidansu. Ta sami babanta cikin ɗakinsa. Ta ce baba, waccan da na yi maka magana a kai yanzu ni yake jira. Alhaji ya ce to shi kenan ya zo. Na gode baba. Sai ta fita da murna. Tana fita daga cikin ɗakin babanta sai ta ji wayarta yana ringin. Ta ga sabuwar numba ta ce to wane ne wannan? Ta ɗauki wayar. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, Abubakar ya amsa. Sunana Abubakar ɗan Alhaji Musa, da fatan kin gane ni. Zuciyar Mubinat ya buga. Ta samu zama sai ta yi shiru na ɗan wani lokaci kamin ta yi magana. Ta ce eh, na gane ka. Abubakar ya ce na gode. Don Allah ina so mu haɗu domin akwai magana mai muhimmanci. Zai taimaka wa kowa ya cika burinsa. To shi kenan, ta kashe wayar.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, Ki shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayya.
Ta yi sauri ta sami Sadiq ta ce, Sadiq, ka san me ya faru? Yanzu kuwa Abubakar ya kira ni wai yana so mu haɗu da shi, kuma baba ya riga ya amince min in kawo wadda zan aura. Sadiq ya ce ki same shi ku yi magana, idan maganan aure ne sai ki gaya masa cewa kina da wadda za ki aura. Haka za a yi. Abubakar kuma ya kira budurwansa ya ce mata yana nan zuwa, ta ce to shi kenan. Maryam ta ji daɗi a zuciyarta. Alamin yana kawo ma Sa'adat abinci ta ci, sannan suka fara shirye-shirye yadda za su tuntuɓe Salim. Sa'adat ta ce abin da za ka yi shine ka same shi ka gaya masa cewa ina Abuja domin sa, kuma a shirye nake na aure shi ko da bai biya sadaki ba. Al'amin ya ce ba zan ɓoye miki ba, akwai damuwa. Kamin a yi wa Salim wannan magana sai wani abu ya faru wanda zai kasance kina wurin. Watakila wancan da ya fita taya ki neman Salim shi ma zai kasance a wurin. To shi kenan, duk yanda ka ce a yi za a yi. Mubinat ta kira Almustapha ta waya ta sanar da shi cewa ya zo gidansu su haɗu. Almustapha ya ce to shi kenan, idan na kammala aiki zan kira ki, domin ina cikin wani aiki yanzu ba zan iya barinta ba. Idan na bari akwai damuwa. Mubinat ta ce haka za mu yi kenan idan muka yi aure? A'a, ya ce ki yi haƙuri, ba zan jima ba ya masoyiyata. To ina jiran ka. Ta kase wayar sai ta kwanta tana tunani tana cewa yanzu ina ƙoƙarin masawa Almustapha. Ban san halinsa da kyau ba. Ya kamata in bincike shi kafin mu fara wannan magana. Amma dai yana da hankali. Domin da bai da hankali lokacin da na mare shi da zai yi yunƙurin ramawa. Sai Mubinat ta fita ta zauna a tsakiyar gida. Alhaji Fahad ya ce, Mubinat, me kike tunani haka? Ta firgita ta ce ba komai. Ya ce to duk ran da kuka shirya sai ki faɗa mini. To baba. Alhaji ya fita ya tafi. Abubakar yana isa gidan budurwansa ya yi sallama. Sabar farin ciki Maryam bata iya amsa sallaman ba sai murmushi. Abubakar ya ce ya kike, ya jin daɗi? Ta ce ina jin daɗi kuwa bayan ka manta da ni. Abubakar ya ce ya kike so in baki haƙuri, in durkusa ne ko a tsaye? Ta ce ka durkusa. Abubakar zai durkusa sai ta ɗaga shi ta ce Abubakar, don Allah ka gaya min mafarki nake yi ko yaya? Abubakar ya ce mama na gida? Ta ce ba kowa a gida, ni kaɗai ne. Mama ta je wurin aiki. Maryam ta fito musu da abin zama suka zauna. Abubakar ya ce Maryam, na yi farin ciki da na same ki. Ban zata za ki iya karɓa ta cikin farin ciki ba domin ban sake kula ki ba. Maryam ta ce Abubakar kenan, ni na san Allah yana abunsa a lokacin da yake so. To na gode. Maganan aure na zo da shi. Maryam ta ce Abubakar, ka yi makara domin a yi min miji. Abubakar zuciyarsa ya sinke, ya ɗauki wayarsa ya sake kiran Mubinat. Mubinat kuma tana zama cikin gida sai ta ji wayarta yana ringin. To me Abubakar yake nema kuma? Haka ta ce a zuciyarta. Assalamu alaikum. Ta yi sallama, wa min alaikum salam ya amsa. Don Allah ina kike yanzu? Ina gida, ta amsa. Za mu iya haɗuwa yanzu? Idan kana da lokaci ka zo, idan za ka zo kuma sai ka kira ni ta waya. Maryam ta ga hankalin Abubakar ya tashi ta ce, Abubakar, me ya faru? Wa ka kira? Abubakar ya ce Maryam, ana so a yi min auren dole. Gashi kuma ce min kika yi an miki miji. Abubakar, laifinka ne bayan da za a yi. Baka yi min magana ba. Baka yi min magana ba ko so kake in ta zama ina jiranka kuma ba mu yi maganan aure da kai ba. Abun da za ka yi shine ka yi ta addu'a Allah ya sa wadda mahaifinka ya zaɓa maka ta zama ita ne mafi alheri. Maryam, ba za ki gane ba domin ko? Ya kalle ta ya ce don Allah ki gaya min gaskiya. Hankali na ya kwanta. Ta ce na saba yi ma karya ne?
Sasan ki na yi turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 39.